Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Tsohon Fafaroma na Katolika Benedict ya rasu a gidansa da ke Mater Ecclesiae a birnin Vatican, kamar yadda Al Jazeera ta rawaito. Fafaroman ya rasu a ranar Asabar 31 ga watan Disambar yana da shekaru 31. Rasuwar tasa na zuwa ne bayan rahotanni da dama da suka fito a kafafen watsa labarai da ke nuna cewa yana fama da rashin lafiya. Fafaroma Francis, wanda ya tabbatar da rashin lafiyarsa, ya buƙaci mutane su yi masa addu'a ya samu sauƙi, yayin da ya bayyana cewa rashin lafiyar tasa ta yi tsanani. Benedict ne Papa Roma tun Afrilun shekarar 2005 har zuwa lokacin da ya yi murabus a shekarar 2013, abin da ya ba wa duniya mamaki. A cewar New York Times, ana fatan za a tafi da gawarsa zuwa St. Peter's Basilica a ranar Litinin 2 ga watan Janairu, inda mabiya ɗarikar Katolika za su tarbi gawar shi. Amma saboda ya yi murabus daga muƙamin Papa Roma, ba a tabbatar ko za a yi masa jana'iza irin ta Papa Roma wanda ya mutu kan mulki ba. Papa Roma Benedict ya kafa tarihi a matsayin Papa Roma na farko da ya fara yin murabus cikin kimanin shekaru 600. Dangane da yadda za a yi jana'izarsa, Vatican ta ce nan ba da daɗewa ba za a fitar da tsare-tsare, amma ta tabbatar za a kai gawarsa St. Peter's Basilica da mabiya ɗarikar Katolika za su tarbe shi. A game da yadda za a masa jana'iza kuwa, masanin tarihi Agostino Parravicini Bagliani ya ce Papa Roma Benedict ba shi ne na farko da ya yi murabus ba. Ya ce maganar jana'izarsa abu ne mai sarƙaƙiya, yayin da ya ce ko bayan murabus ɗinsa ya zaɓi ya ci gaba da wasu al'adun Papa Roma, musamman saka farin kaya. Yayin da ya ba da misali da Papa Roma Celestine na huɗu, wanda shi ne Papa Roma na farko da ya fara sauka daga muƙami a shekarar 1294, ba a masa jana'iza irin ta Papa Roma ba bayan rasuwarsa a 1296. Kazalika, Papa Roma Gregory, wanda shine Papa Roma na ƙarshe da ya murabus kafin Papa Roma Benedict, ya sauya kansa zuwa Cardinal lokacin da ya sauka a shekarar 1415. Bagliani ya ce bayan shekaru 2 Papa Roma Gregory ya rasu, ma jana'izar Cardinal aka masa ba ta Papa Roma ba.